Hausa TV yau nake magana. Tashar mu ta YouTube tana da daɗin kallo. DZ Hausa TV yau nake magana.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma Allah ya kawo mu sati, mako ya kewayo. Yau ma ga mu da jaruma wacce kun san ta, kun san wace ce ita. Ita ma tana ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood 100%. To jaruma, mu ne miki barka da shigowa wannan shahararren shiri mai suna Daga Kannywood. Shi wannan shiri mai farin jini, tashar DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin wannan shahararriyar hira da muke tattaunawa da jarumi ko jaruma ko kuma duk wani mai bada gudunmawa a masana'antar Kannywood. Yanzu jarumanmu, da farko muna da tambayoyi wajen guda 100.
Kai, duk ni kaɗai?
Eh, kina da amsosin su ma na sani.
To shikenan, zan iya amsa maka daidai wa'inda zan iya, amma ka san ai tambaya 100 sun yi yawa.
To dai yadda ta samu kenan kawai ko?
Gaskiya kuwa.
To jaruma, yanzu muna so ki gabatar mana da kanki, ki faɗi sunanki da karan kanki, ba sai mun faɗa ba, duk da masu kallon mu sun san sunan, amma ya kamata aka ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ina muku murna da shigowa cikin wannan tasha tamu ta DZ Hausa TV. Ni dai ina na tabbatar kun sani, wanda ma dai bai sani ba to gashi ya gani. Sunana Bilkisu M Ahmad, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood.
To jaruma wacce aka sani kuma an san ta, an san sunanta, kuma producer ce a wannan masana'anta tamu mai albarka ta masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. To yanzu jaruma, za ki iya gaya mana adadin shekarun da kika yi a industry?
Zan iya kimantawa saboda na tabbatar dai gaskiya na irin kusan shekara 7 ko 8 a cikin harkar Kannywood.
To wace iriyar gudunmawa kike bayarwa a wannan masana'anta ta Kannywood?
To alhamdulillah, ni dai gudunmawar da nake bayarwa a masana'antar mu ta Kano bai wuce gudunmawar in ce akan ina taka role ɗin jaruma, kuma ina taɓa producing duk akan harkar ci gaban mu na Kannywood.
To yanzu za ki iya ƙiyasta mana adadin fina-finan da kika yi?
Eh, haka ne. Zan iya faɗa muku dai iyakar wanda nake tunani dai suke kaina gaskiya.
To yanzu muna jin ki, jaruma.
Ina ganin dai ina da fina-finai a Kano za su kai irin kaman guda 10.
Sun fita kasuwa ne ko a'a suna tafe?
A gaskiya a guda 10 da na faɗa maka babu wanda baya kasuwa.
Za ki iya gaya mana guda biyar daga ciki sunayensu?
Zan iya faɗa muku. Na farko akwai fim ɗin Hukuma, akwai fim ɗin Daga Ƙin Gaskiya, akwai Kare Jini Biri Jini, akwai 'Yan Dalodin, akwai Kwaɗayayyu. Kaga na ganin kamar dai an na faɗa maka guda biyar ko?
Eh, kin faɗi biyar yadda muka tambaya, gashi kin gaya mana shi cif da cif.
Gaskiya ne.
To a cikin fim ɗin Hukuma, wanne role kika taka a cikinsa?
Eh to gaskiya a cikin role ɗin Hukuma, role ɗin da na taka a fim ɗin Hukuma, na taka role ɗin akan ni ce yarinyar fim ɗin. Domin duk wanda ya kalli fina-finai ya ga wasu rigingimu da suke yi, ana yin rigimar ne dai duka dai labarin a kaina ne gaskiya.
Wa'inne jarumai ne kuma suka taka rawa a cikin wannan shahararren fim mai suna Hukuma?
Eh to jaruman da suka taka fim a cikin fim ɗin Hukuma akwai wato Sarki Ali Nuhu, akwai Tijjani Asase, akwai Hamza Talle Mai Fata.
Sai kuma ke?
Sai kuma ni, Bilkisu M Ahmad.
Gaskiya ne. To jaruma, a cikin fina-finan da kika producing su kuma za ki iya gaya mana sunan guda biyu a ciki?
Akwai, zan iya faɗa maka. A fina-finan da na producing akwai Rayuwar Islam, akwai kuma Daga Ƙin Gaskiya.
Shi ma da kuɗin ki aka fim ɗin, ke kika fito da kuɗi kika shi aka shirya miki wannan fim ɗin kenan?
Gaskiya ni na fito da kuɗi na na bayar, na faɗi kuma jaruman da nake so kuma aka samu su a fim ɗin da nake so.
To shi fim ɗin Rayuwar Islam, wa'inne jarumai ne a ciki, kuma ke karan kanki wanne role kika taka a cikinsa?
Jaruman da suke ciki akwai dai Ɗan Ali Nuhu, dan shi ne ya fito babana a fim ɗin, kuma ni ce na fito yarinyar fim ɗin a Rayuwar Islam.
To shi Rayuwar Islam ɗin, wanne saƙo fim ɗin ya aika?
Saƙon da ya aika a Rayuwar Islam, ya aika saƙonni gaskiya da yawa. Na farko, saƙon da ya fara aikawa da ɗan kallo na duk ɗan kallon da ya kalla zai fahimci da me ake nufi. Ya yi rayuwa ne akan mata da miji. Rayuwar aure ne wanda suka yi na mata da miji, wato mamata da babana kenan. Akan mamata ta umarci babana akan ya ƙaro mata kishiya, saboda ta fuskanci kamar baban nawa yana buƙatar mata, amma ba zai iya fito mata ya gaya mata yana buƙatar mata ba. Don haka ya sa ta ya auro, kuma wanda ya auro ta kawo ita ce tarwatsewa cikin gidanmu. To abin da hakan yake nufi, mu gane cewa mata zaman aure ba haka yake ba. Saboda a rayuwa idan zaka zauna gidan miji, zaman haƙuri ne, kuma duk duniya kowa ta riga ta san haka. Amma mafi akasarin mu muna da wani niyya a ranmu wanda idan mun tashi za mu yi aure, za mu zaɓi irin gidan masu kuɗi. Zan yi ƙoƙari ka shiga gidan don ka kori matar gidan. Dan ƙarshe a fim ɗin an kori babata korar wulaƙanci, ni kuma har ma kishiyar mamata ta haukata ni. Kun ga kuma ni na tabbatar duk kun san haka na faruwa a wannan rayuwar da muke ciki a yanzu.
To wannan saƙon da yake nuna kenan a cikin fim ɗin Rayuwar Islam. Wane jarumai ne a ciki suka taka rawar gani a cikin fim ɗin Rayuwa Islam?
Eh to, akwai, na faɗa muku, akwai Ali, wato sarki kenan. Akwai, me sunan su? Gaskiya sunan jaruman sun kwanta. Wanda ya kalli fim ɗin zai iya ganin, don Rayuwar Islam na ɗaya da na biyu, daga ƙin gaskiya shine 3 and 4. Na duk wanda zai kalla ci gaban sa kenan, duk wanda zai kalla zai fahimci su waye, amma jarumai ne su ma fitattu.
To jaruma, 'yan waƙoƙin nan da ake yi na zamani, ke ma da ke a ciki kina taka rawar gani, ko kuwa a'a ke gaskiya ba kya cikin wannan ra'ayi na yin waƙoƙi da ake yi yanzu haka a industry?
Eh to, gaskiya haka ne. Ba wai zan ce ko bana ra'ayi ba ne ko bana takawa, a'a, ina takawa. Amma gaskiya dai ni na fi raja'a akan harkar acting na fina-finan Hausa. Amma dai waƙoƙi ina taɓawa daidai gwargwado, amma ba wai irin nashi, dan a yanda dai aka sani a fim, kaga ba a riga an sani gaskiya a harkan waƙoƙi ba.
Kin san aka ce a ra'ayi na cin abinci, ke wanne abinci kika fi so ki ci a naki ra'ayin?
Gaskiya ni a ɓangaren abinci ina da cima guda biyu.
To.
Dan dai ni a ɓangaren abinci gaskiya su ne dai abincin da na fi so. Akwai shinkafa mai da yaji, shinkafa da wake kenan. Akwai kuma tuwo. So ni ina son tuwo, ina son mai da yaji gaskiya.
To a masana'antar Kannywood, wanne jarumi ne ko kuma wacce jaruma ce kika fi so a haɗa ki aiki da ita?
To gaskiya ni a masana'antar Kannywood gaskiya kowane jarumi aka bani, halau namiji halau mace, ina jin daɗin aiki da su 100%. Sai dai amma kamar zan faɗa muku cewa yanayin shaƙuwa na, gaskiya ina jin daɗin aiki da Ɗanlaɓai. So idan aka haɗa ni da Ɗanlaɓai ina samun nishaɗi 100% a gaskiya. So da yana bani duk wata kulawa da ya kamata ya bani akan harkar, ya ga na yi ƙoƙari akan abin da na sa gaban yi. Yau amma kowane jarumi ni gaskiya ina son aiki da kowane jarumi, kuma kowanne yana bani kulawa daidai gwargwado a kaina.
Yanzu jaruma, kina so ki ce ke yanzu haka a industry abu biyu kika ɗauka kina yi kenan? Ki acting sannan ki producing?
Gaskiya ne abu biyu na ɗauka, amma dai a yanzu saboda na ga abubuwan gaskiya za su yi min yawa, na tsaya a ɗaya a acting, amma ina producing har yanzu. Saboda a da irin fina-finan in ka duba na producing za ga an sa sunana ni ake ba. To amma a yanzu na yarda dai zan zuba kuɗin in yi producing, amma a bar ni a jaruma.
To yanzu ya kike ganin kasuwar fim? Idan kun yi fim ɗin kun kai musu suna siya ne, to ko kuma ya abin yake?
Eh to, haka ne. Gaskiya yanzu kasuwar fim sai dai mu yi wa Allah godiya akan kuma mu yi addu'an Ubangiji Allah ya gyara mana ita akan yanda take. Tunda a da tabbas da zaka ga ma kana gurin location ana cinikin fim ɗinka, amma a yanzu yanayin nan da kasuwa ta zo, kasuwar ta riga ta cuɗe, gaskiya sai dai mu ce sai dai mu yi haƙuri a hakan. Dan mu dai a yanzu da muke yi, dan duk wani yanzu producer da ke produce kawai dai suna yi dan abin ya zame musu kamar irin wani abu na jinin jikinsu. Ko kuma tunda ka gani in maka dai la'akari da kamar ni kenan yanzu, ka ɗauki na harkar fim gaskiya sana'a ce. So da yanzu babu abin da dogara shi irin harkar fim. Kaga na dogara Kannywood 100%. Yasa kawai ina zuba kuɗin ina yin fim ɗin ne, ko na samu ko ba na samu, kaga na motsa kaina kuma na yi tallar kaina.
Haka saboda bana so Kano su manta da ni.
To jaruma, yayin da aka ce yau ga ki kin tsinci kanki a masana'antar Kannywood, kin san wasu akan samu matsaloli daga gida ko daga waje ko daga abokai ko daga aminai, a dinga zuga iyaye a ce kaza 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 kaza, waye waye waye. Ya kika ga wannan abun, ko kuma ke wanne ƙalubale kika riska?
Eh to, alhamdulillah, gaskiya a rayuwar da ake ciki a yanzu, ka san babu yanda za a yi ki fara fim a gidanku baki samu wasu ƙalubale za su fi ƙarfin kanki ba. Kamar ni a yanzu, lokacin da na fara sha'awar fim, na samu ƙalubale a ɓangaren mahaifiyana da ƴan uwan mahaifina akan cewa su ba su yarda in fara harkar fim ba saboda wasu dalilai nasu wanda ni ban san me dalilin su. Amma daga baya da ke san na sa soyayyar abin a raina, ina addu'a duk lokacin da zan sallah, Ubangiji Allah ya zaɓa mu abin da ya fi alkhairi a kaina. Idan fim alkhairi ne a gurina, Ubangiji Allah ya tabbatar min shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya cire mu soyayyar fim da nake a raina ya fita. Kuma sai na ga duk lokacin da nake addu'a ina samun ƙarfin na yi fim. Na zo na samu mahaifiyana, na gaya mata ina son ta samun albarka akan in fara harkar fim. Ta babban shawarwari akan bata hana ni harkar fim ba. Idan na ga harkar fim ta min, ita ma tana son abin da nake so, amma da wasu sharuɗɗan da ta bani na kan zan kula da kaina kuma zan san darajata ta ƴa mace, saboda tunda na taso sun bani tarbiyya ta mahaifa da mahaifa suke ba 'ya'yansu, sun bani daidai tarbiyyar nasu wanda za su iya. To ba sa buƙatar in fara fim akan kuma tarbiyyar da suka bani a gida in barta. Na ce mata kuma na ɗaukar mata alƙawari ba zan taɓa yadda tarbiyyar da mahaifiyana ta bani ba. To har dai ana haka, har Allah ya sa dai a yanzu na samu ci gaba 100% a harkar Kano, wanda ko a yanzu wani abu ya faru ko me, zan je gidanmu zan gaya wa mamana ga halin da nake ciki, kuma mamana za ta yi min addu'a, kuma dangin mamana za su yi min addu'a akan masana'antar Kano. Dan ba ni ba, akwai wasu dama 'yan fim wanda sun san gidanmu, sun san iyayena, sun san komai, wanda suka dinga ba su shawarori akan harkar nan da zan yi sana'a ce, kuma tunda na ga zan yi su haƙura su bar ni. Amma ni a yanzu gaskiya ban da wani ƙalubale a ɓangaren iyaye ko ƴan uwa domin sun amince mu.
To yanzu za ki nuna masu kallon mu yadda kike acting ɗinki a fim.
Ya ƙi ɗagawa. Umma, kina falo ne?
Wallahi ga ni nan ina zaune. Ina kika ci kwalliya haka zaki je?
Umma, kina kallon yanzu na je kicin na gama ebo abinci. Zan je in kawo Abdul abinci. Ina ta kiran wasu, Umma ya ƙi ɗauka. Umma, na yi kyau da gaske? Tunda na kyau da gaske, dama burina in yi kyau Abdul in je ya ɗasa. Umma, zan je gidansu in kai abinci, daga nan in yi zance a gurinsa.
Kyau sosai kuwa. Amma dai in ba ke ba, ke ne zaki je zance ko shi zai zo wurin ki zance? Ai kin ga haka bai dace ba, ya kamata a ce shi ne zai zo wurin ki, ba wai ke ki je wurin shi ba zance.
Umma, wallahi sai na je zancen nan. Umma, kin sani fa ba so na yake Abdul ba. Ni nake son Abdul. Idan yanzu ya gane cewa ni ba zan je gidan zance ba shi zai zo, ai kin san zai daina so na. Umma, kawai ni ki haƙura ki bar ni in je in kai ki. Kika ga abinci shi ma ni zai wuce wallahi. Ni ko zai ɗaga ma wayan ma ni.
Da zaki kina nan gidan, ya za a yi ma a ce wai ki kama hanyar ki tafi zance bayan shi ya kamata a ce ya zo gidan nan wurin ki? Wani irin abu ne haka? Gaskiya ni ban gane ba, ba inda zaki je.
Wallahi Umma, sai na je. Ai ba maganan babu Wallahi sai na je Umma, kin san ina son sa.
Ina miki magana kina ce min sai kin je.
Ke fa kake manta Umma fa kin yi lokacin ki da a zamanin da lokacin da kika auri baba bai san ki ba, baki san shi ba. Wallahi sai na je Umma, sai da duk abin da ya faru ya faru, kuma wallahi na ma buɗe jakakki na ɗauki kuɗin mota.
A tafiyan zaki?
Wallahi sai.
Mani to Allah ya shirye ku. Allah zai zaba miki abin da yafi alkhairi.
Kai, wannan drama gaskiya ni kaina na ɗan ci dariya a kanta. To ita wannan ƙwarya-ƙwaryar dramar da aka ɗan ganta yanzu, wani saƙo ta tura?
Sakon da ta tura, gaskiya ina yin ni dai na yi ne akan mazaunin mu mata masu yi wa iyayensu rashin kunya. So da abubuwan da suke faruwa, mafi akasarin mu mata, zamani ya canza. Da zaki ce kina son ɗa namiji, ba wai ɗa namiji zai ce yana son ki. So halak ne a rayuwa, kuma so Allah ne ke ɗora mutum, ba wai kai kake ɗora abinka ba. Amma ga kin fifita soyayyar saurayi akan soyayyar mahaifiyanki. Yanzu kamar abin da muka yi, ka gani ita tana jin zafin a ce ƴarta za je gun saurayi zance, amma gani a ƙarshe ni fa damuwa na soyayyar ce ta rufe min ido da sai na je. Kaga idan an bi ta ƙa'ida, kaga na yi wa mamana rashin kunya. Kuma ya kamata kuma maza ku gane cewa idan ana son ku, duk macen da ta nuna cewa tana son ku, to.
To gaskiya so ne na hakika take muku. Kuma idan ku kuka nuna kuna son mace, ya kamata ku so mata amana, saboda mu mata fa muna son mutum zuciya ɗaya muke son su, kuma amana muke ba. Don haka dai ya kamata dukkan mu mu gyara, kada soyayya ta rufe mana ido, ya zama to mu ɗauki iyayenmu ba komai ba ne, mu wulaƙanta su. Kun ga ba daidai ba ne ba.
To jaruma, yanzu wane saƙo za ki tura ga masoyanku? Ku san ku 'yan fim ɗin nan fa akwai masoya. Wane saƙo za ki tura ga masoyanku na Nijar, Kamaru, Chad, Saudiyya, London, Kamaru da sauran ƙasashe na duniya?
Eh to alhamdulillah, gaskiya ni zan ce ina gaskiya ina yaba ƙoƙarin masoyanmu na duk ƙasashen nan da suke waje da na nan Najeriya da na Afirka, kowane ƙasa da shi. Dan abin da sace suna ƙoƙari da mu, za ga gaba ɗaya soyayya ɗaya ce. Kuma idan suna son mu, za ga suna bibiyan mu a Instagram ne, a Facebook ne, a ta WhatsApp. Za ga suna yawan bibiyar mu. Don ko gani suka ayyuka suna fita ba su ganki ba, za ka suna bibiyar me yasa fim kaza ba su ganki ba, me yasa. To gaskiya masoyan mu na kowace ƙasa, muna tare da ku kuma muna alfahari da ku 100%. Ba kamar a ce kamar ni ina alfahari da masoyina duk inda yake, namiji, mace, Ubangiji Allah ya bar mu tare.
To yanzu a naki ra'ayin, wani kyauta kika fi so in kun haɗu da fans naki ya miki, in yayi ra'ayi yana son ya ɗan kyautata miki da wani ɗan gift da yake so ya baki, me kika fi so a baki?
Gaskiya ni a ra'ayina ina son abu biyu. Na farko, masoyina ina so idan suka ganni, ba abin da na fi buƙata a gurinsu, wato addu'an fata na gari. Sai na biyu, ina son ƙamshi, wato turare kenan. Kuma kowane turare masoyina ya ban, insha Allah ina ƙoƙarin yin amfani da shi saboda jin daɗin in tuna cewa wannan fans ɗina ne ya bani.
To wani jin daɗi kika ji gashi mun zo tashar DZ Hausa TV YouTube channel, sun zo sun same ki har biyu har gida suna interview da ke?
Gaskiya na ji daɗi sosai 100%, saboda babu abin nan cewa Allah sai dai in ce na gode masa, na ƙara gode masa, na sake gode masa. Saboda lokaci ne ya kawo haka. Dan dama ba za ka taɓa sanin ka zama wani abu ba sai irin haka yana faruwa. Saboda idan na duba irin lokuta da na baya da suka wuce, babu wanda ke damuwa da damuwarka. Amma yanzu haka lokacin fa da ina da ranaku nawa, a'a in bana gida ina wajen aiki, idan na dawo gidan wurin aiki za ga wannan zan bashi lokaci, wannan kuma duk akan dai zancen bai wuce harkan Kano ba. Kaga masoyinka ne zai zo inda kake, har ya zo ya tunanin ya tambaye ka wasu abubuwan rayuwanka, wasu waye waye. Gaskiya na ji daɗi, sai in ce Ubangiji Allah ya ƙarawa DZ Hausa TV fast da masoya da ɗaukaka.
To masha Allah, gashi kashi yau yanzu muka kawo ƙarshen wannan shahararriyar hira mai suna Daga Kannywood. Ga jarumin mu, kun san ta, kun san wace ita, amma daga ƙarshe za ta faɗi sunanta da kanta.
To ai na faɗa na farko, sai dai in ƙara maimaita muku.
Yau wanne ne mai ta?
Sunana Bilkisu M Ahmad.
To mun gode jarumin mu, da fatan nan gaba idan muka nemi mu ƙara tattauna da ke zaki ƙara ba mu haɗin kai 100%.
Gaskiya da gudu ma kuwa.
To mun gode jaruman mu.
Shikenan, na gode ma, na bar ku lafiya, a sha kallo lafiya masoya.